Wancan satin da ya wuce mun samu wasu mawaƙa da suka zo za su yi fasfor a DST. Cikin binciken da ake yi a DST, sai aka gano da takardun nasu ba na gaskiya ba ne. Takardu ne wanda suka yi a Maraɗi, suka zo nan da su kuma za su yi fasfot na Niger. To, binciken da muka yi ya tabbatar da cewa ba 'yan ƙasanmu ba ne. Kenan zancen da nake maka yanzu, suna hannun takardun, suna hannun juji mai bincike, yana nan ana bincike a gani ya aka yi suka samu wannan takardun, a tabbatar da laihin akwai shi, kuma yanda sakamakon binciken ya ba da, sai mu ga abun da doka ta ce a yi masu.
Waɗansu bayanai ma na cewa a tuni na mahukuntan Nijar sun buƙaci belin, sun ce su ba da miliyan 20 20. Ko mene ne gaskiyar wannan labari?
Ku rubuta ku ajiye masu wannan cece kucen akan wannan abin. Idan har Popotu ya fito cikin ƙoshin lafiya kuma bi izinin lahi ta'ala, saboda na san waye Popotu. Popotu musulmi ne kuma mutum ne mai ƙaunar ibadar Allah. Insha Allah Popotu zai fito lafiya. Idan Popotu ya fito lafiya, nasara tashi ce insha Allah. Sai dai ku ga ci gaban sa, ba dai ku ga ci bayan sa ba, bi izinin lahi ta'ala. Har in dai idan dukkan musulmi idan ya tunkari Ubangiji da bukatunsa, Allah zai biya masa. To muna nan muna kai wa Allah kukanmu, kuma muna nan muna addu'a, insha Allah lafiyar Allah zai fito. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi kuka da idan ku, ku wa'anda kuke ganin cewa shi kaza ne, shi kaza ne, yayi kaza, yayi kaza. Na farko, Popotu bai ɗauki yarku ba. Idan magana kuke yi Popotu yana lalata ɗayar ƴaƴan mutane, shin akwai yarinyar da ya kira ya ce, "Dan Allah dan Annabi ki zo inda nake, zan yi lalata da ke, ko kuma zan nuna miki hanya ta lalata"? Ko kuma akwai yadda Popotu ya je har gidan ubanta, iyayenta suna janta, shi Popotu yana janta ya tafi da ita akan cewa zai lalata ta? Duk wacce kuka gani a gurin Popotu, kafin ma ta samu ta je inda Popotu yake, ba ƙaramar wahala ta sha ba. Su da kansu suke kai kansu da kansu. Sannan kuma Popotu da kunne na da nashi zai zauna yana ce min, "Murja, ni fa irin matan nan da za su zo suna kira na a waya, suna za su zo inda nake, tsoro nake ji." In ce, "To ai so suka ga duhu, su suka ga za su iya." Shine yanzu ya shiga ibtila'i, za a bake a ce 'ya'yan jama'a da yake lalata su suke kai kansa. Yau kai ce idan kin ba yarki tarbiyya, ko kuma ka ba yarka tarbiyya, shin za ta tashi ta tafi gurin Popotu ɗin ne? Tarbiyyar ka ce tai kaɗan a gida, ko kuma ciyar da idan da kake yi ne a gidanka yayi kaɗan, yunwa ta ishe ta, baka tarbiyyar da ita ba, shi yasa har ta samu dama ta ce ba za ta je inda su Popotu suke. Amma da ka ba ta tarbiyya mai kyau, ka kula da 'ya'yanka da komai, babu yanda za a yi ta nufa hanyar inda su Popotu suke. Don haka kai ne nan da kanka da kanka, ko kuma ke ce nan da kanki da kanki kika lalata 'yarki, ka lalata 'yarka, ba Popotu ne ya lalata maka ya ba. To idan mutum ba zai yi addu'a akan wannan halin da su Popotu suke ciki ba, halin ni yasu, ka ja bakinka kai gum, ko kuma ka je can gefe ka je ka ci da jahilcin ka, ka je ka ci gaba da gulmarka. Ba mu buƙace ka ba. Idan kaga za ka yi a matsayinka na mai musulmi wanda Popotu ba da ya ba addinin Musulunci ba, yana cikin addinin Musulunci kuma yana sallarsa kaso 5 kamar yadda Allah ya tanada, sannan kuma yana yin wasu abubuwansa daidai gwargwado a cikin addinin Musulunci. In kaga ba za ka yi ba, ka tafi. Maybe ma kusancin da yake tsakanin Popotu da Allahnsa kai babu, ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Wannan abin da kuke yi akan Popotu, fito na fito kuke yi da Ubangiji, saboda Allah shine ya halicce sa kamar yadda ya halicce ku. Rayuwar kowa daban a cikin rayuwar duniya. Yau kun manta cewa akwai wanda suke kashe mutane a cikin garin nan, akwai wanda.